A wani yunƙuri na ƙarfafa shugabanci da kuma bunƙasa zaman lafiya tsakanin al'umma, wakilin Sarkin Zuru na jihar Kaduna, Injiniya Zubairu Kabir Ɗanjuma, ya naɗa wasu al'ummar Dakarkari guda uku muƙaman sarauta daban-daban. Daga cikinsu akwai tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jarida na jihar Kaduna, Garba Muhammad, wanda aka naɗa shi a matsayin garkuwan wakilin Sarkin Zuru na jihar Kaduna. Sauran sun haɗa da Dr. Abdullahi Zuru a matsayin wamban wakilin Sarkin Zuru, sai kuma Alhaji Umar Sambo Shahada a matsayin ɗan masanin wakilin Zuru a jihar Kaduna. Da yake jawabi a lokacin naɗin, wakilin Sarkin Zuru, Injiniya Zubairu Kabir Ɗanjuma, ya bayyana cewa an zaɓo waɗannan mutane ne sakamakon irin gudunmawa da suke bada wajen ci gaban al'ummar Zuru da ma al'umma baki ɗaya.
In ka duba Kaduna yana da faɗi da yawa. Duk yanda na yi ƙoƙari in je wannan anguwan, je wancan anguwan, ba zan iya covering ɗin shi duka ba. Amma idan ka ɗauki responsibility, ka yi delegating ma wannan, ka ba wannan, ka ba wannan. In wani abu ya faru a wani wuri ko ba zan samu daman zuwa ba, zan tura wani. Abin da muke ƙoƙari mu yi shi ne mutanen Zuru kar su yi kuka. Da zaran wani matsala ya tashi, suna da wanda zai zo su gaya mashi, ya tashi ya zama jagora, ya je ya saurara, a yi musu abin da ya kamata.
Ya kalubalance su da su ɗauki wannan naɗi da aka musu a matsayin abin da zai sa su ƙara jajircewa tare da tabbatar da gaskiya da adalci wajen gudanar da shugabancinsu don sauke nauyin da ke kansu, musamman bunƙasa zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'ummar Zuru mazauna Kaduna. A jawabin su daban-daban, sabbin waɗanda aka naɗa sun bayyana farin cikin su ga wakilin Sarkin Zuru bisa wannan karamci da suka sha alwashin sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata.
Abin da ya kamata ba maganan kuɗi ba ne ko wani abu. In ka wani lokaci in abubuwa sun dame ka da yawa, in ka za ka samu wani za ka yi magana da shi, za ka ga shawarwarin da zai baka, sai ka ji sanyi a zuciya. So mun yi wannan ne sai mu so da mu inganta shugabanci tsakanin al'ummar Zuru.
A jawabin su daban-daban, sabbin waɗanda aka naɗa sun bayyana farin cikin su ga wakilin Sarkin Zuru bisa wannan karamci da suka sha alwashin sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata.
Allah da ya kama ranar da aka naɗa mu a matsayin wasu wakilai na mutanen Zuru a garin Kaduna. Insha Allah za mu iyakacin ƙoƙarinmu, duk Badakare sai ya ji daɗi, wanda ke Zuru da wanda ke Kaduna da na duniya baki ɗaya.
San mu mutanen Zuru mutane ne masu son zaman lafiya da kuma son haɗin kai. To wannan wani dama ne kuma in ƙara kira da sauran al'umma fiye da kusan 30,000 da wani abu, wato 'yan Zuru kenan a jihar Kaduna, da ganin cewa mun ƙara haɗa kanmu wuri ɗaya domin mu mara ma gwamnatin jihar Kaduna domin a samu wanzuwan zaman lafiya hadda wato can jihar Kebbi inda muka baro.
Amari ne wanda muke ciki na yadda za mu tafiyar da sha'anin al'umma gaba, waɗanda ke cikin matsaloli mu fitar da su, waɗanda suke ƙoƙarin faɗawa mu kare su daga wannan. To shine aikinmu dama. In kana da wata buƙata, mu ga yadda za mu yi wannan buƙata yadda za ta kai gare ka.